Na baki a rana, ya kamata mu je ki sha ruwa.
Haka ne. Allah ya sa
Soyayya daɗi idan har da ke. A soyayya daɗi idan har da kai za a yi. Daɗi idan har da ke za na yi. Kai, rayuwa kenan. Wani kuma soyayya shi take bi, wani kuma shi yake binta.
Yaro kenan. Ashe ka fara hankali tun da ka san soyayya har ka iya mata waƙa. Ya na ga ka zauna ka yi sheme-sheme a kan dutse, ba za ka je aiki ba ne?
Ai nan da ka gani yau ba inda za ni. Wallahi tallahi kasala ma nake ji, duk jikina ya mutu. Ka san mu sai mun ga dama muke zuwa.
Aiki aiki. Gaskiya ne, aikin mu ana ba mu umarni. Amma kai kana nufin aikin ku ba a ba ku umarni?
To yaya, ai aikin mu idan ka lura ya bambanta da naku.
Gaskiya ne, kana ganin aikin ku ba a ba ku umarni ku je ko kuma a ba ku umarni kar ku je?
Gaskiya ba a ba mu.
Shikenan, tunda ba a ba ku, bari ni in baka umarni yanzu.
Haba yaya, me haka daga wasa? Me ya kawo?
Kar ka matsa, zan harbe ka fa.
Haba. Bari mana, ba wasa da bindiga, bari ya, bari, dan Allah ka bari.
Kaga yanzu ko banza ai na saka ka kayi gumi, saboda haka je ka takin shawa sai ka tafi ofis. Ka ji ko? Sai na dawo.
Gaskiya ma gayan nan ya raina. Zubaida, wato tun ran da na fara ɗaura ƙwayar ido na a kanki, tun daga ranar na cikin shiga zuciyata.
Na faɗa maka wata magana za ka yi.
A'a, kada ki ce a'a. Kawai ki yarda da ni, insha Allah za ki sha mamaki.
Ke ce fitila ta zuciya, annur haske na rayuwa. Ke na so su bar hayaniya, ke kike haska ka zuciya.
Kai ne sutura ta zuciya, annur haske na rayuwa. Kai na so na bar hayaniya, kai kake haska ta zuciya.
Gashi kin mun nisa kuma samsam bani ganin ki. Idanuwa na kuka dan su ma sun yi rashin ki. Zo kar ki tafi ki dawo, kunnuwa na jin muryar ki. In har kika mun nisa dole ne ni in rasa raina.
Kasim. Abba. Zo mu. A barka da
Ina yini, Alhaji?
Dan shiga. Ga nan zuwa.
Kasim. Yaya, me tsakanin?
Abba ai ka san dan dai abin da ba za a rasa bari haka ne. Abba ai da yake muna dan karuwa da juna haka ne to abubuwa.
Ya yi kyau. Amma ba wani abu bayan wannan.
Ai akwai ta dan gaskiya yarinya fa ba laifi abba. Ai ka san ai wallahi saboda yanayi ma ni na fara jin gaskiya ina son ta da aure.
Ko? Kasim, aure? Ka san abin da ke faɗa? Agolan. Yarinya ta zo take cin arzikinka, ita kuma za ka aura? A'a. Ni burina a kanka yana da yawa. Ga ai ministoci, gwamnoni masu faɗa a ji a ƙasa. Irin su ya kamata ka aura, amma ba wanda take zuwa tana cin arzikinka ba. Don haka wannan magana kar in yadda in ƙara jinta. Ba ni so.
Abba ka haƙuri, ban taɓa neman wani abu a gurin ka na rasa ba.
Kasim, ina so maka tambaya. Tun da aka haife ka a gidan nan ka taso ka girma, ka taɓa neman wani abu a waje na ka rasa?
Ban taɓa ba.
Ni na taɓa neman wani abu a wajen ka?
Baka taɓa ba abba.
To yau gashi na nema. Ban so in ƙara ganin ka da yarinyar nan ko da wasa. In harka za ku yi, ku yi harka, kowa ya kama gabansa, wannan wani abu ne. Amma magana aure?
Shikenan abba.
Kyau. Abin da nake so ne dan na san ba za ka bani kunya ba.
Insha Allah.
Ba damuwa.
Aiken ɗaya gaji ubansa.
Ku je ku ci gaba da harkokin ku.
To abba, na barka lafiya. Ko akwai fita ne?
Yaya.
Zubaida, ya aka yi ne?
Na'am, yaya. Lafiya ƙalau dama.
Dama, dama, dama ne.
Dama.
Dama me? Daga ganin wannan dama daman akwai magana a bakin ƙanwata. Ina sauraron ki gaya min akwai matsala ne?
Dama ina so in maka wata albishir.
To ko dai wani albishir ne ni ya kamata ki gaya ma, ko kuma in ce ni ya fi cancanta ki gaya ma a matsayina na babban wa. Menene yake faruwa?
Na kusa aure.
Wannan wani mai nasara ne, mai sa'a ne zai aure min santaleliyar ƙanwata? Kuma wai abun mamaki a matsayina na babban wa a gidan nan a ce su Alhaji ma ba su gaya min ba.
A'a, fa babban yaya, ni kaɗai ne fa nake ji a zuciya na fa na kusa aure. Ba wanda ma ya sani.
Allah, to yanzu ki gaya min wani mai nasara ne.
Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota. Fece!
Wannan dan na canja mai suna ya zama mai nasara, waye wannan?
Kasim.
Kasim, Kasim, Kasim na gidan nan? Gidan nan dai. Kasim da na sani ƙanina na gidan nan. Yanzu Kasim ne zai ya ce miki zai aure ki. Ba damuwa, zan gansa, zan yi magana da shi. Kuma zan tabbatar da abubuwa saboda dole ne in huɓɓasa in taimaka. Tunda yadda na ga kina farin cikin nan na san kin gamsu da darasin da ya miki. Eh? Ba damuwa ki ji.
To shikenan babban yaya, na gode.
Yawa to.
Sai ka dawo.
A'a, ba damuwa. Kasim Juka.
Kawai magana engagement mu bashi.
A bar shi kuma. Ya za a yi maka ce a bar shi? Kar ka manta fa, yanzu a wannan rayuwar da muke ciki, wannan engagement ɗin tana da matuƙar amfani. Shi ne fa shaidan da zai nuna ma mutane cewa muna son juna, kuma za mu auri junanmu.
Mutane? Ke ta mutane kike? Wa ya gaya miki ina ta mutane ne? Wallahi idan kika sace min wannan maganar, wallahi tallahi sai na ce na fasa. Ke bari ma ki ji, na fasa auren nan kawai.
Fasawa?
Eh, na fasa.
Dole ne?
Menene kuma ya kawo maganan fasaha a cikin wannan al'amari? Me yayi zafi? Ya za a yi ka ce ka fasa fi sabilillahi?
Ba na so, ni na fasa kawai. Get out, tafi ma tafi.
Haba Kasim, wallahi in ka min haka ba kai min adalci.
Wallahi idan kika ƙara kiran sunana zan zabga miki mari. Will you get out of here? Get out! Get out! Ki tafi daga nan na ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Haba Kasim.
Wallahi in baki tafi sai na zabga miki mari.
Fasa!
Come on, get out!
Kasim, ko ka yi daidai. Wannan abin da ka mun ya mun daɗi, ka yi abin da ya dace. Lallai yanzu ka nuna min cewa kai jini na ne.
Gaskiya ne ba.
Ka ci gaba da abin da kake. Zan baka goyon baya 100%.
Godiya nake, na ga kama anguwa za ka fito, zan take ma bayani.
Babu komai, za mu je wani waje da daddare da kai.
Baban gida. Kawo motar nan da Allah zan fita.
Zubaida, Zubaida, me ya faru kike kuka? Me ya faru kike kuka? Ina tambaye ki.
Ba Kasim ba ne.
Me Kasim din ya miki?
Ba dama ya ce zai aure ni ba. Shi ne yanzu ya cici min mutunci, ya zazzage ni, ya kore ni. Kuma ya ce ba zai aure ni ba, ya fasa. In daga dama ma in je in kashe kaina.
Kasim din ne ya gaya miki haka? Shi ya gaya miki haka? Kai Kasim, kai. Kasim, me yake faruwa ne? Me ne yake damun ka? Ina tambaye ka me yake damun ka? Me yake faruwa a cikin gidan nan?
Kai me ta gaya ma?
Tambaya na kake me ta je ta gaya mun? To idan baka sani ba bari in maimaita maka. Zuwa ta yi ta same ni ta gaya min cewa ka yaudare ta. Irin yaudarar da kake ma mata a waje shine yanzu haka fara yarinya marainiya, yaushe yaushe ta zo gidan nan har ka yaudare ta? Wannan wani irin hali ne?
Yaya, ya kamata ka rabu da ni. Me yasa kake sa min ido? Ka rabu da ni ka fuskanci rayuwarka, ni ma na fuskanci rayuwata. Idan yarinyar nan kana ganin tausayinta kake ji, to ka aure ta mana. Ai baka da mata.
Gaskiya ne ba ni da mata, amma abin da nake so ka sani guda ɗaya, duk da ni ban da mata ko gauro ne ni.
Ku ne za ka rinka dukan shi? Eh?
Baba, ka dubi wannan yaron, saboda na mai magana akan ya ji ya lallaɓe wannan yarinya, ya lallaɓe ta limis, ya ce zai aure ta, ya yaudare ta, yana son ya zubar da kima da daraja ta gidan nan. Kawai na same shi na mai magana, shine yake gaya min magana har yana cewa ban da aure, ban da waye, ban da waye, yana zagi na.
Oh, shi ya maka alƙawarin cewa zai aure ta? Sun yi da ta cewa zai aure ta?
Baba, abin da ya kamata idan zan ɗau hukunci akan yaron nan, ƙanina ne, kamata yi ka tsaya ka saurare ni, ba ka ringa ɗaukar lokaci ba, kaga ba ka ringa taking side ba. Baba, abin da nake so ka gane, yaron nan mahaifiyarmu ɗaya, kai ne mahaifinmu, Hajiya ita ce mahaifiyarmu. Bai kamata ka dinga nuna bambanci tun muna yara, tun da na zama ɗan sanda kake nuna bambanci tsakaninmu. Gaskiya baba, bai kamata ba, muna da haƙƙi a gunka wajen Allah ba.
Wato ke ne kike so ki raba min kan 'ya'yana a gidan nan? Saboda an ƙyale kike zauna a gidan nan shine kike so ki raba min kan 'ya'ya? To idan ba ki wasa ba za ki bar gidan nan. Kuma kai Garba za ka bar gidan nan.
Shikenan, ni mai sauƙi ne. In ka ce zan bar gidan nan, gida gidanka ne, kuma in ka ce in bari zan bari. Amma abin da nake so ka sani, daman wajen aikinmu sun buƙace ni da in koma bariki da zama. Ni ne na matsa na ce ina son zama a nan saboda yadda nake ƙaunar ku. Amma tun da ka zaɓa haka, ka yi haƙuri, shi ma ya yi haƙuri. In Allah yadda, daga yanzu nan na ban maka gidanka. Amma fa ka sani mahaifiyata tana gidan nan, duk lokacin da na so ganinta zan zo in ganta. Na bar ku lafiya.
Ka je ka fi ruwa tafiya ma. Ka fi ruwa tafiya.
Abba, Abba, ka ce ya dawo.
Kalle shi, ka rabu da shi kawai, rabu da shi. Ke kuma wannan shine gargaɗi na na ƙarshe, idan kika ƙara kwatankwacin irin wannan za ki bar gidan nan.
Barista,
Ranka da dai.
Me yasa za ka banna a wajen nan yau kwana na 5 kenan?
Wato abin da yake faruwa, wani serious case ne fitar da ni na tafi Lagos. Yanzu haka da kake gani na daga airport nake, ko office na ban je ba. Na yi nan, kai haƙuri ranka da.
Me kake nema ka gaya mu? Me amfanin biyan ka da nake yi?
Kar ka damu Alhaji.
Me amfanin biyan ka da nake yi?
Waɗannan takardun belin ka ne. Yanzu insha Allah zan je in samu IPO ɗin kesin nan, yanzu nan za a gama. Ko minti 5 ba za ta wuce a gama. Kai haƙuri.
Maza ka je ka same shi.
An gama ranka da kai haƙuri.
Faisal! Faisal!
Zubi zubi. Zubi baby. Ya aka yi ne Zubi?
Kwana biyu a aiki.
Ai sai alheri.
Na kuma kwana biyun nan muka kaɗan kana ɗan shiga zuciya.
Wow, Zubi, na san haka zai faru. Zubi Zubi. Ai abu
Tsuguna ka ji wata magana.
Aikatan nan Zubi, na tabbatar da cewa sai na yi nasara a kan a kulliyomi. Zubi Zubi.
Kai da Allah ka bari da Allah.
My Zubi baby. Me zan bari kuma Zubi? Ai soyayya ce, zan iya haukacewa a kan
Tashi da Allah.
Ai Zubi. Ni da kika gani ɗan baiwa ne akan soyayya. Tun ran da kika zo ma'aikatan nan, na tabbatar da cewa zan yi nasara a kan ki.
Da Allah ka bari da Allah, kai sai ana maganar arziki ka ɗauko wani nasiya kana sa a ciki. Ana magana kana wani abu da gashi sai ka ce gidan angulu.
Zubi Zubi, Zubi baby. Ai na sani da kaɗan kaɗan matan kai.
Ya aka yi ne?
Yaushe ka fito ne?
Jiya aka yi beli na. Ka san yayan nan naka da taurin kai yake. Amma ya kai na ganka da a yamutse.
Wallahi wata yarinya ce take ɗaga min hankali.
Yarinya kuma? Kwantar da hankalinka, tashi mu ci. Tashi mu ci. Tashi mu je kawai, tashi mu ci.
Na zo ne nema ka sai ji akan Zubaida, daga yau sai yau ka fita harkarta.
Karya kake wallahi. Idan ita kuma ta kusance ni fa?
Ka daina furta irin waɗannan maganganu saboda baka san tsakanina da ita ba.
Tsakaninka da ita daban, haka zalika tsakanina da ita daban. Don ita mace ce, alluran cikin ruwa mai rabo kan ɗauka.
Kana so ka ƙalubalance ni ke.
Kai in banza, har ka san wani darajar soyayya? Banda kamanan sakacen da kake yaudaran 'yan mata da kake shine soyayya? Zubaida tawa ce. Ba bashi, na gaya ma Zubi tawa ce.
Ni zan mare ka karama.
Ni da kamarin ba jini ne garin ba.
Za ka iya ki. Za ka iya ki. Zan iya.
Yaya?
Ga Kasim can suna faɗa da Faisal.
Garin yaya?
Ai ina ga Kasim baya soke Faisal. Ina ga ya mutu.
Ya mutu? Suna ina? Muje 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 muje.
Haba kanka da ka san masifar da na shiga. Yanzu na je na biye mu wannan yaron, mun yi hayaniya da shi, na kashe shi. Tsotsayi ya afka.
Kaji maza gumbar dutse.
Ha, ba maganan gobe dutse ba ne, ba halina ba ne a cin yau na kashe mutum.
Ko dutse ne ka gani a hanya zai sa ka tuntuɓe, ka sa kafa ka kawar da shi. Wannan kaman ka kawar da wani abu ne wanda zai zama maka cikas. Wannan yayin naka mai taurin kai kake so. Ina da gida a GRA farmhouse, zan kai ka har sai ƙurar ta lafa. Za ka ci, za ka sha, sannan kuma akwai kayan marmari. Mu je kawai, mu je mu je mu je.
Abin da ya sa na kira ki, na riga na san cewa wannan tsautsayi ya riga ya faru. Ɗana ya kashe ƙani. Amma dan Allah dan Annabi ina so roƙon ki. Ba na son magana nan ta je ko ina. Ina so ko da police sun zo, kar ki ce kashe shi aka yi. Ki ce a wajen aiki ne ya kuma kansa ya mutu. Dan Allah ki rufa mu asiri. Daga miliyan 1 zuwa 3 na yadda zan baki. Dan Allah ki rufa mun asiri a bar magana na ana.
Haba Alhaji, kana nufin cewa kuɗi ya furan ɗan uwana? Shi kaɗai ke lura da ni, shi kaɗai yake biya min buƙata na a duniya. Kana nufin kuɗi ya furan ɗan uwana kenan?
Baiwa Allah, ki haƙuri ki rufa mana asiri. Ki bar magana na ana.
Ba zan yadda ba. Wannan kes sai na miƙa shi ga polis.
Baiwar Allah, baiwa Allah.
Hello, sir. What? Kisan kai? Ok, sir. Ga nan zuwa.
Haba Alhaji, kaga irin abin da ka janyo min. Yara guda biyu ba ko ɗaya. Ba Abubakar ba Kasim. Haka zan rayu kenan cikin baƙin ciki. To bari ka ji in gaya maka. Idan har baka je ka yi sanadin da yaran nan za su dawo gidan nan ba, ina tabbatar maka da cewa ni ma ka kusa ka rasa ni. Haka zan tafi in barka.
Haba Hajiya Rabi, ya za ki rinka ɗaga hankalinki akan wannan magana? Ni na gaya miki in Allah ya yarda babu wani abin da zai samu kasa. Na san shirin da na yi, kuma daga naira 1 zuwa miliyan 10 na shirya zan kashe sai na ga cewa maganar nan ta mutu.
Assalamu alaikum.
Bai kawo gidan nan. Wato ka ci Kasim ya yi laifi shi ne ka zo ka kama shi har cikin gida saboda rainin wayo da rainin arziki.
Ba ɗan sanda ba ne ya zo gidanka, ɗa ne ya zo ya gaida mahaifiyarsa.
Abubakar.
Ina kwana?
Lafiya.
Ya kike ɗaga hankalinki, har kike zubar da hawaye? Ki daina ɗaga hankalinki, kin san babban tashin hankali ne a wajena in shigo in ga kina kuka. Ki kwantar da hankalinki. Kin ji ko?
Shikenan Abubakar.
Kin ga irin abin da nake nuna miki, ina nuna miki da cewa wannan ba soyayya ake nuna mai ba, amma an ƙi a gane. Yanzu ga abin da ya yi.
Abubakar, Allah ya maka albarka. Kuma insha Allah inda ka dawo na san dan uwanka ma zai dawo. Haka za ku dawo gare ni.
Za mu dawo gare ki insha Allah. Amma abin da nake so ki gane, yanzu an riga an bani doka daga sama akan in kamo shi in gurfanar da shi a gaban hukuma. Kuma zan yi haka. Kin san na yi alƙawari cewa zan yi haka ko da akan waye. Abu ɗaya da nake so ki fahimta shi ne in Allah ya yarda zan gurfanar da shi kuma zan yi ƙoƙari in nema mai sassauci. Na bar ki lafiya.
Ke Rabi, in duk arzikina zai kare ba abin da zai samu Kasim. Haba Rabi, ki daina daga hankalinki akan wannan magana. Na faɗa miki in duk dukiyata za ta kare sai na ceci rayuwar Kasim.
Alhaji, ka san inda za a yi yaran nan su dawo gare ni.
Subhanallah. Kasim. Kasim.
Abba.
Kasim. Kasim. Da haka yaya kai na neman ba inda ke ba bai zai same ka. Ina nan ina neman ka. Da haka kana da inda zaka je?
Ina da shi Abba. Akwai wani abokina ya ce min suna da gida a GRA. Ya ce min na je na zauna zan ci zan sha komai suna da.
Ga kuɗi naira ka riƙe abubuwa ka kiyaye. Allah ya baka sa'a. Je ka. Je ka. Kasim. Ka ba a hankali. Ka kiyaye. Allah ya kiyaye. Je ka, Allah ya kiyaye. Shi kenan.
Kankada. Kai kankada maza. Kankada mutunci da bai ina ka shiga ne mutumi na ina ta tun ɗazu na zo haka ga har na je na ɗan canza shiga ba. Ya kai ne mutumi na?
Lafiya kalau.
To yaya ya kamata mu wurin nan yanzu ɗazu ɗazun nan muka rabu da babana ya ɗauko naira miliyan 2 ya bani.
Miliyan 2?
Ƙwarai kuwa.
Wawa sha sha sha. Daman dabara na maka.
Da ni.
Don mu jawo ka mu halaka ka. Kaga wannan taban yayanka Garba shine ya mun. Tun da nake ba wani ɗa namiji da ya taɓa zuba mun da jini sai yayanka Garba.
Me kake nufi?
Ya kassara mana harka. Ya lalata kafar jangashi. To saboda haka yanzu za mu kashe ka. Yarinya kuma da kake gadara za ka aura. Ni zan aure ta.
Yaya! Har da hula.
Mu je ba ka wuce ba.
Garba Kasim. A cikin ku zaɓa, wa zan fara kashewa? Kai Garba, daman na neman ka. Kai ne ka ji min wannan ciwon. Kai kuma Kasim, kila kai zan fara kashewa saboda jin aure wannan budurwar taka. Ku zaɓa wa zai fara mutuwa, amma barin zaɓa. Kai Garba, kai za ka fara mutuwa.